Sai godiya muna yin madalla. Ibrahim Morawa, Allah ya yarda. Supervisor kansila a yau ga namba ɗaya.
Mu dai sai godiya muna yin madalla. Ibrahim Morawa, Allah ya yarda. Supervisor kansila a yau ga namba ɗaya.
A yau ne Talata, 6 ga watan 9, shekara ta 2022, jajirtacce kuma haziƙin ɗan siyasan nan Honorable Ibrahim Morawa ya ƙaddamar da ƙungiyar shi mai suna Morawa Plan yadda za a ci zaɓe a matakin jiha, wadda ta ɗauki alwashin shiga lungu da saƙo domin nemo ƙuri'a a faɗin jihar Katsina. A cikin camba ta ƙaramar hukumar Ɓatagarawa Local Government. Taron ya samu halartar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin Alhaji Abba Bagiwa Ɓatagarawa. Haka zalika an ba da takardar shaidar cikakken zama ɗan ƙungiya ga kwamiti na ita wannan ƙungiya. Gashi dai kamar yadda kuke gani a haka.
Alhaji Ibrahim Morawa gaskiya mun sani jajirtaccen mutum ne wajen harkar tafiyar nan, kuma mun san gudunmuwoyin da ya bada a baya da waɗanda yake badawa yanzu da ma waɗanda yake azama badawa insha Allah. Mun tabbata har ga Allah wannan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shi za ta kai inda duk ake tsammani amma ta wuce insha Allah. Na so a ce ina da lokaci mai dama in tsaya nan wurin in ɗan yi bayanai, in ba su waɗannan mambobin wannan ƙungiya wasu daga cikin makamai da za su yi amfani da su wurin neman cin zaɓen nan cikin al'umma, domin wallahi muna da su. Idan muka koma tun daga 2015, lokacin da aka ƙaddamar da jam'iyyar APC bisa gwamnatin Najeriya, wallahi tallahi muna da ayyuka waɗanda mutum sai ya mamaki yanzu, sai dai an faɗa ya tuna ya ce eh, an yi abu. Kuma ba za mu faɗi ƙarya ba, muna son duk abin da muka faɗi za mu faɗi inda aka yi, a je a diba a gani shin an yi abu ko ba a yi ba, ko kuma a kira mutanen wurin a tambaye su a ji shin an yi wannan abu ko ba a yi ba. Muna da su da dama waɗanda aka yi a cikin ward ɗinmu guda 361 da ke jihar Katsina. Muna da su wanda aka yi a faɗin jihar duka, muna da su wanda aka yi na ƙasa. Gwamnatocinmu duka tun daga na national har na state da na ƙaramar hukuma, wallahi sun taka rawar gani wurin yin abubuwa waɗanda suka taɓa rayukan mutane, waɗanda wata gwamnati ba ta taɓa yi ba a tarihin Najeriya.
Mu dai sai godiya muna yin madalla. Ibrahim Morawa, Allah ya yarda. Supervisor kansila a yau ga namba ɗaya.
Shi ma mai mashi godiya da irin yadda ya fito da wannan gagarumin ƙungiya, kuma dama tsohon ɗan gwagwarmaya ne, saboda haka duk inda ake shiga a fito a nemi mutane wurin yaƙin neman zaɓe kuma a ci zaɓen. To insha Allah yana bisa hanya, sai dai mu ƙara yi mashi godiya yadda ya fito ya taimake mu, dan bayan takara zai taimaka mu, shugabannin jam'iyya mu ne zai taimaka. Kuma muna nuna godiyarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna yi mashi godiya, kuma muna ƙara yi ma mai girma shugaban ƙaramar hukuma da kansilolin shi godiya game da irin yadda suke riƙa ƙaramar hukuma da mutunci da mutanen ƙaramar hukumar nan kuma da jam'iyya baki ɗaya.
Mu dai sai godiya muna yin madalla. Ibrahim Morawa, Allah ya yarda. Supervisor kansila a yau ga namba ɗaya.
Kamar yadda muka zo yau a wannan ranar muka kaddamar da wannan ƙungiyar da kuke gani a sama mai suna Morawa Plan yadda za a ci zaɓe na 2003 election, tun daga rumfunan zaɓe na jihar Katsina gaba ɗaya. Yau mun jajirce, mun hito, mun kaddamar da wannan ƙungiya, wanda ƙungiyar tana da wakilanta coordinatoci daga kowace ward. Sannan kuma mun zaɓa duka cikin rumfunan da muke da su a cikin ƙananan hukumomi da muke da su guda 34. Muna son shi mai girma gwamna da sanata dukan su kowa ya je buɗa ya yi kwafi abin da muka yi ya Kaddamar da wannan ƙungiya a zone guda uku. Saboda haka shi wakilin mai girma gwamna da ya zo nan, to muna son je su hidda mu coordinatoci guda guda uku na kowane zone da kansu, mutanen su wanda suka yarda da su. Sai kuma su mutanen nasu da suka yarda da su, su koma local government din su, kowane ya je ya hidda coordinator a kowace local government. Su kuma daga local government din su ta yi ward ward su hidda coordinatoci. Daga wannan ward ward din su tafi cikin rumfuna su ɗauki mutum shida shida. Mun gama yadda muka ci su. Saboda haka, saboda mutane suna da sauri, suna son su je wasu al'amuran su, ba zan daɗe ba ina wata magana, amma dai bakin gwargwado mun yi addu'a, mun yi addu'a. Duk wani munafiki da yake cikin wannan tahe, ko ma waye shi, ko ni ne, Allah ya gwada shi domin mu gane shi, mai sauri mu hidda shi daga tahe, saboda ba ta zai munafunci.
Sannan kuma duk maganganun da sun gabata, amma ina so in wani yan ƙarin bayani ne guda ɗaya. Kamar yadda da girman yin sai magana cewa ya yi maganganu duka baki ɗaya, zaɓe ne ba da baki ake cin shi ba. Kamar zaman da muka fara yi na farko ranar, na yi wata magana shi ne akan coordinators mu da kuma waɗannan mutane da za su nema guda shida shida, wa'anda a gani na wa'annan mutane guda shida shida, kusan zan iya cewa baki ɗaya wannan aiki yana kansu.
Yadda muka ce, duk bayanin da aka yi, duk wani wakili wanda ke nan wanda ya yi bayani ko kuma ya ba da sako, da izinin Allah wannan ɗan takara namu ya riga ya ma ji wannan saƙon namu. Saboda ba ma duk kaɗan ne nan gurin mutum ne da wakilin shi, akwai yan midiya wanda kusa da shi suke, wanda da abin da ake zaka ga suna tura mashi. Ga Nura Kanu nan, shi ma ɗan midiya ne, shi da kullum abin da yake yana ɗauka yana tura mashi. So da izinin Allah duk saƙon zai isa da izinin Allah, kuma a shirye muke da izinin Allah ba mu goyon baya. Saboda wannan aiki duka baki ɗaya kan mu za mu yi, saboda jam'iyya za a yi. So zan yi amfani da wannan dama gabatar da takardu na wasu wanda aka ba mukamin a cikin wannan tafiya.